To madalla, rahotonmu na farko za mu bi wakilinmu Ahmad Hassan Ahmad da ke birnin tarayya Abuja a bayan ɗaukan hutu na tsawon lokaci da majalisar dattawa ta yi a Talatan nan ta dawo bakin aiki, inda kuma a yayin zaman majalisar dattawan ne take yaba wa rundunar sojin Najeriya na aikace-aikacen da suke yi musamman a shiyoyin arewacin Najeriya na kakkaɓe 'yan bindigar fashin daji.
Majalisar Dattawan ƙasar nan ta yaba wa rundunar sojojin Najeriya dangane da irin nasarorin da take samu wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan ne ya bayyana haka a zauren majalisar a yayin da yake jawabi bayan da sanatocin suka dawo daga dogon hutunsu na shekara yau Talata 14 ga watan Satumba 2021. Sanata Ahmad Lawan ya buƙaci dakarun sojojin Najeriya da su ci gaba da jajircewa har sai sun kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Ya kuma ƙara cewa yaƙi da ƙalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta na buƙatar ci gaba da haɗin kai tsakanin majalisar dokoki da ta zartaswa da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Sanata Ahmad Lawan ya ce majalisar dattawa ta shirya ta fara aikin akan kasafin kuɗi na shekara ta 2021 da na shekara ta 2022. A saboda haka ya buƙaci ma'aikatu da hukumomi da sashe-sashe da su gabatar tare da ƙara kasafin kuɗinsu cikin watan Oktoba. Haka zalika, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika wa majalisar ƙudurin dokar daƙile makamai da abubuwan masu fashewa da kuma karɓar bashi na sama da dala biliyan 4 domin gudanar da manyan ayyuka daban-daban. Majalisar ta kuma ɗage zamarta na ranar zuwa gobe 15 ga watan Satumba sakamakon mutuwar wani ɗan majalisar wakilai a cikin watan da ya gabata. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da wasu 'yan majalisar wakilai, cikinsu har da Honorable Muntari Dan Dutse daga mazabar Funtuwa a jihar Katsina da Honorable Bitrus daga mazabar Numan a jihar Adamawa akan yaƙin da sojojin Najeriya ke yi da 'yan bindiga a arewacin ƙasar nan.
A gaskiyar magana muna jin daɗin wannan mataki, amma sai an dage. Matakin nan ba wai a yi yaƙi da 'yan ta'adda ba a jiha ɗaya ba a yi a sauran jihohin. Kamata ya jami'an tsaro da ke jihohin da 'yan sa kai da kuma dukkan masu rawa da tsaki su tabbatar da cewa an bi duk inda mafakan wa'annan masu musguna ma mutane cikin dare suna kisan bayan Allah wanda ba su ji ba ba su gani ba, a bi su a murkushe su, domin shi ne kawai zai kawo hanya mafi sauƙi ta kawo ƙarshen wannan matsalai. Amma idan ana yaƙi da 'yan ta'adda a Zamfara, za su yanka da gudu su koma jihar Katsina ko su koma jihar Kaduna ko su shiga Naija ko su shiga Kebbi ko su shiga Sokoto. To wannan ba zai taimaka ma wannan tsarin ba. Kuma wannan magana ce ta gaskiya. Idan za a ɗauki ɗan lokaci yanda kaka za ta shigo yanzu, cikin wata 3 za a iya murƙushe wannan ƙalubalen, saboda ƙalubale ne da aka ƙirƙire shi domin cin mutuncin 'yan Najeriya. Kuma duk mai goyon bayan wannan, in ɗan siyasa ne, in malami ne, ya kamata gwamnati ta hukunta shi, domin wannan shine kawai hanya mafi da za a tabbatar da cewar zaman lafiya da ɗorewa da kwanciyar hankali ya tabbata a Najeriya. Amma yanzu mafi yawan babban barazanar da ake fuskanta shine sai a taɓo nan, sai a ƙyale nan, sai su koma nan, sai su koma can. To wannan ba daidai ba ne, wannan ba yaƙi da ta'addanci ba ne. Kuma ya kamata kowane jiha akwai military abin nan cantonment wanda suke akwai headquarters sojoji. To kamata ya su afka su shiga daji ba sani ba sabo. Kuma da sabbin jiragen nan da aka kawo yanzu, duk ko ina ana iya shiga a murƙushe wannan iskancin da ya zama matsala a cikin ƙasar nan.
To ranka sai kasance akwai garuruwa musamman ma a Zamfara da Katsina da aka kakkashe network na wayar sadarwa. Kana ganin wannan matakin yana da kyau?
Yana da kyau, domin akwai mutanen da suke zaune, wa'anda suke ɓarayin zaune, wa'anda suke gaya ma wa'annan 'yan ta'addan cewa ga wane nan, ga wane nan mai kama kaza.
Masu wasu bayanai ke.
Domin su sanar masu kafin mutanen nan su zo. So wannan mataki ne mai kyau. In ma za a shekara ana ɗauke wannan network, yana da kyau, domin ba abin da ya yi rayuwar 'yan adam a tsare su, a kare mutuncinsu. Kuma wajibi ne ba wai a yi abin a saku-saku ba.
Ya kamata a ɗauke shi da ƙarfi. Duk wanda za su miƙa wuya su miƙa wuya kamar yadda 'yan Boko Haram suka yi. Wanda ba za su miƙa wuya ba ya kamata a gama da su. Domin shiga suke suna faɗawa su je su ƙona gari, su kashe mutane, su fyaɗe matan mutane, su ɗebi mutane, su ci mutuncin mutane. To babu dalilin da za a ce gwamnati ta raga musu.
Kaman gwamma dabba, don in dabba ma za ka yanka za ka yi ɗan addu'a kamin ka yanka. Amma ba ran mutum ba kuma a Najeriya. Dabba ma in ka saba da shi a gida ma kana za ka yanka za ka ji tausayinsa. Amma ban da shi a Najeriya. Mun zo mun zama kawai komai ana yin sa, ana kashe mutane, talakawa ne kawai nasu su yi zaɓe, su kawo mu nan su zaɓe, amma ba za mu kare su ba. Me amfanin to? A gaskiya matakin da na ɗauka mataki ne wanda ya kamata a ɗauka tun a fari. Don abu ya kamata ka maganta shi kamin ya faru. To amma ba shi ne gwamnati ta yi ba. Ta bari tukuna sai da abu ya yi kanta, ciwo ya fara da kaɗan, ya zama kurji, ya zama gulando, ya zama babba, yana ɗoyi kamin ka ce wai za ka yi maganta shi, ai zai ɗau lokaci. Da tun da fari ne ya kamata gwamnati ta yi abin da take yi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.